To madalla, sannunku da ƙoƙari abokanan aiki. Za mu ɗora a karo na biyu. Baby Nice ke tare da ku, inda muke tare da bazawarar tamu kuma ta mana bayani a shirin da ya gabata. In ban manta ba, mun tsaya inda kika je gidan ƙawarki da niyyar ki je ki samu mafaka saboda hankalinki ya kwanta. Kika je aka ce bata nan, kika fito waje kika ƙwalla kuka. Daga nan me ci gaba da faruwa?
To bayan nan shi wanda yake cikin gidan, wanda ya ce min bata nan ɗin, sai ya fito, sai ya ce min me ya faru naga kina kuka? Sai na ce masa ba komai. Ya ce a ya zaki ce ba komai kuma gashi kin zo neman wance kuma kin zo kina kuka. Sai na ce mai ni dai kawai ba komai. Sai ya ce a'a. Sai ya fito, sai ya ce min kin san me nake so ki? Sai na ce, sai ya ce zo. Sai na ce In ji shi.
In ji shi.
Sai ya ce zo. Sai na ce to. Muka tsaya a gefe, yake ta tambaya ta, yayye in gaya mishi me yake faruwa. Na ce mai ni ba komai, kawai wurin wance na zo kuma ba ta nan.
Tunda bata nan kuma shi.
Eh, sai ya ce a'a. Sai ya ce to na ga dai alama kina cikin damuwa, in ba za ki damu ba ki zo in kai ki gidan antina. In muka je sai ki zauna ki dan huta ko za ki samu nutsuwa. Sai na ce to, dama mafakan da ke nema. Sai na ce to, sai muka tafi. To muna cikin tafiya ne ma sai kukan nawa ya karu. Da ya karu sai ya ce min ki yi haƙuri, ko mai haƙuri ake rayuwar nan kaza kaza. Me ya faru? Sai na fara gaya masa. Sai na fara gaya mai, na ce wallahi mijina ne, ni na gaji da wannan auren, ni dan ba san shi nake, muka zo muka yi wannan auren, yanzu gashi na yazo ya fara min wulakanci, kullum faɗa kaza kaza, shine kawai yanzu na ban masa gidan. Sai ya ce to, sai ya ce to mu je gidan antin nawa ku gaisa, amma kake mata wannan complaint din cewar mijinki ne kuka samu matsala kaza kaza. Ya ce kawai mu je, zan gaya mata cewar ke matar aboki na ce, kin zo ki gaishe ta. Sai na ce to shikenan. Muka je gidan nan, matan ta karɓe ni hannu bibbiyu, ya ce kuma wannan kukan dole in tsayar da shi, in yi ma kamar ba wani abu da yake damuna. Na ce to in ji shi. Na ce to shikenan. Muka je gidan nan, matar da ta karɓe ni hannu bibbiyu da yaranta, muka yi kamar ma irin mun saba. Na wuni a gidan nan muka yi fira da matar sosai sosai.
Kika ɗan ji daɗi.
Eh, na ji daɗi, sai na manta ma ni daga wani gidan ma na zo.
To.
A wannan lokaci. Kawai sai da yamma tai sai ya zo.
Shi wannan yayan ƙawata ki.
Shi Yawwa, ni ban san ya dai suke ba. Sai ya zo, yana zuwa sai ya ce min to in zo mu tafi. Sai na ce to in zo ya raka ni. Sai na ce to. Sai muka taho, muna tahowa sai ke ce min to yanzu daga nan ina zan je? Sai na ce ni wallahi ban ma san ina zan je ba, lokacin yamma yayi sosai gab da magariba. Sai na ce mai ni wallahi ban ma san ina zan je ba. Sai na ce mai ina son in je gidan yayata amma da nisa. Kuma yanzu yamma ta yi, bana son tsoron ma ni tafiyar dare nake, kuma wurin da nisa sosai dan sai ka wannan za a iya cewa sai ka bar Kano. Sai ya ce to yanzu ya za a yi? Sai na ce ni wallahi ban san ya zan ba. Sai ya ce to mu je in kai ki wani gida ki kwana. Idan kika kwana washe gari sai ki tafi. Sai na ce mai to. Da na ce mai to, sai muka je, sai kai ni wani gida. Gida ne haka amma da irin almajirai a cikin gidan da kuma ɗakuna. Muka je nuna min wani ɗaki, ya ce gashi na in kwanta.
Ke kuma ba tsoro ba komai?
Ni ba tsoro, ni dai kawai ba na son ma ni in koma gidan nan. Muka je, ya nuna min ɗakin.
Gidan ba mata ba kowa ba komai?
Ba mata.
Sai almajirai.
Sai almajirai, sai kuma ɗakuna haka zaki kamar ɗakin mata amma dai ba kowa a ciki. Da labule da komai, kuma kusa da gidansu ita waccan ƙawata wani. Gidan antin nashi can baya. Gidan kuma da ya kai ni zan kwana kusa da gidan antina. Eh, kusa da gidan su ne, gidan ita ƙawatawa. Dan bayan layin ne ma kawai. Sai na zauna kai, da na zauna can bacci sai na kwanta. Da na kwanta kawai cikin dare sai wani ya zo ya haske da torchlight.
To.
Yana haske da torchlight sai na tsorata. Sai na tashi. Ban dai buɗe fuskata ba, amma sai na tashi.
Amma a ɗaki ya haske ki?
Eh.
Ɗakin a rufe yake? Kin rufe?
A buɗe yake kawai, labule ne, ba ma ƙofa.
To.
Ba ƙofa, labule ne kawai. Sai na tashi. Ina tashi kawai da ya gama haske ni sai ya tafiyarsa. To kawai sai na tsorata, sai na kasa komawa bacci.
To.
Da na kasa komawa, kawai duk abin da ake yana kunne na, duk da karatun da almajirin da suke duk yana kunne na. Kawai Allah Allah nake ni dai gari ya waye in tafi gidan yayin nan tawa. Kawai can kuma cikin dare, dan lokacin gaskiya an ban manta ba waya a hannuna, ban san dai ko ƙarfe nawa ba. Kawai sai gashi shi kuma wanda ya kawo ni gidan, dan uwan ƙawata kenan, sai gashi ma ya zo, ban san ƙarfe nawa ba da daddare. Yana zuwa sai zai fara yin wasu maganganu haka na banza, sai na ce masa a'a, na ce ni ba na son wannan magana kaza kaza. Na ce mai kakka manta fa da aure na. Na ce ni ba na son wannan magana. Na ce ni yanzu ka matsa mu a daren nan sai in bar gidan nan. Sai ya ce a in yi haƙuri, in yi haƙuri.
Shi ɗin ma.
Shi ɗin sai ya tafi. Tun da ya tafi ban rintsa ba, na ƙi rintsawa saboda ko da zai dawo.
Ta.
Ga wancan ya haske ki ya tafi.
Eh, ya tafi. Haka dai na zauna har aka yi sallah asuba.
Kina zaune ba bacci.
Eh, ana yin sallah asuba na ji an fara kiran sallah, na ce alhamdulillah. Sai ya zo, sai ya kawo min ruwa a buta. Ya ce gashi in yi alwala in yi sallah. Na ce to. Ina karɓar ruwan sai na gani ai ba zan ma iya alwala a cikin gidan ba, tunda an yi asuba, ai misali za a ce dare shi ake tsoro, amma tunda an yi asuba ai tsoro ya ƙare. Kawai na fito na ce ni zan je ko akan layi ne in yi sallah. Sai ya ce to bari ya je kawo min sallah. Muka zo nan kan layi ne alwala duku duku fa, ko ina duhu, eh, ko ina duhu ne alwala.
A kan layi. Kika yi a waje.
Ya kawo min sallah ne.
To ke da kika yi jihadi kika zauna sallah kawai ta gagara ki yi ta ki wuce?
Wallahi ba zan iya ba, kawai ni dai Allah Allah nake in fita daga gidan nan. Na je ni alwala ta ne sallah ta akan layi. Bayan ni sallah sai ya ce to in koma dai wannan wurin. Idan na koma aka jima gari ya haske sai in tafi can garin yayata. Na ce ina, na ce a nan zan zauna har sai gari ya haske. Ya ce a'a, kar ta zauna akan layi, baki ga garin duhu ba, kaza kaza. Na ce ai ko aka zan zauna. Haka na zauna.
Da shi kuka zauna ko ba shi?
Tafiya ya ban wuri. Ina zaune wannan abu ya zo wucewa ko bai kuma tsoro sai ya tafi kwata kwata.
Tunda akan titi kike.
Eh, akan layi ne. To ina zaunen nan sai can da gari ya fara haske sai ya dawo. Yana dawowa sai ya tambaye ni, sai ya ce to kina da kuɗin motar da zaki je can garin? Sai na ce a bani da shi. Sai ya ce mun to gashi. Sai na ce to na gode.
Ya baki kuɗin.
Eh, sai na karɓa, na ce na gode. Sai ya ce to ga namba ta, sai ya rubuta min nambar shi a jikin paper, tunda na ce miki a lokacin ban da waya. Da ya rubuta min nambar shi sai ya ce gashi, idan kin je dan Allah ko da waya yayi taki ne ki kira ni in san kin sauka lafiya. Sai na ce masa to. Ni dai da na tafi kuɗin na riƙe, nambar sai na yar.
Kika yadda.
Na yadda nambar. Ni dai na riƙe kuɗin. Na je na shiga mota, dama daga wurin ba nisa titi, na fito titi na shiga mota. Ai sai wannan gari na iyayata. Ina zuwa tana gani na, na saka mata kuka. Ta ce lafiya? Sai na fara gaggaya mata, na ce gashi gashi ga abin da yake. Na zauna na huta, na gaya mata, na ce gashi gashi ga abin da yake faruwa. To daman gaskiya ita ma ba ta son auren.
Auren.
Eh, dan ƴan uwana ma gaskiya ba wanda yake so. Kawai dai an yi ne, in aka ce rabo da kaddara ba yanda za ka yi. To
Da ganganci kuma ko?
Ai duka dai akwai.
To ai na sai dai ki ta kira kaddara.
Sai dai masu sauraro su za su yanke su gani cewa kaddara ce ko ganganci ne.
Shi ne ai. Kaddara ce ko ganganci? To.
To ni dai na gaya mata, na ce ga abin da yake faruwa. Sai ta ce to ita daman wannan auren ba so take ba, kaza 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 kaza. To haka dai na zauna a gidan nan, mijinta ya zo shi ma ta gaya mai ga abin da yake faruwa, shi ma dai bai ji daɗi ba. Amma haka na zauna a gidan nan har kusan kwana 6 ne ko sati 1, ba zan iya tunawa ba gaskiya, na dai daɗe. Nan kuma an ba zama ana ta nema na ba a san ina nake ba. Sai can ya aka sai aka kira mijin yayattawa. Sai aka tambaye shi, sai ya ce eh na zo. A yaushe na zo? Aka ce yau kwana kaza. Sai baban mai fare mai faɗa, ya ce to me yasa da na zo ya bar ni na zauna? Sai ya ce to dan Allah in bai bar na zauna ba ina zan je? Ya ringa faɗa dai. Ya ce ai da na zo sai ya ce in tafi, ai dole dai zan koma ɗaki na in zauna. Ya faɗa sosai. Washe gari da yayata da shi mijin nata sai suka shirya suka mai da ni gida. Aka zo dai irin komai dai ya wuce dai da ci gaba da rayuwa. To a wannan lokacin da ne tafiyan ma ashe ina da ciki.
A wancan tafiya.
Eh, ni ban ma sani ba.
Na fari kenan?
Na fari. To sai bayan na dawo sai na zo na fara rashin lafiya. Na fara rashin lafiya. To ai komai sai da lafiya. To ana wannan rashin lafiyan ba faɗa.
To.
Ni ta kaina ma nake. Ina dai ta rashin lafiya, na ta rashin lafiya, a kai ni wannan kemis a yi min allurai, a ce typhoid, haka haka, har irin allurar jijiyar nan ba wacce ba a yi mun ba. Na sha wahala duk a typhoid yake.
To amma me yasa ba a miki test ba? Zazzaɓi kika yi?
Ai sai da zazzaɓi. Zazzaɓi da kuma amai, komai na sha, komai na ci ko na sha haka zan amayar.
To amma an ga kina kwara amai ga ki da miji, ba a yi tunanin aje a fara duba ki ba?
Duk ba a yi tunanin wanda ba, kuma shi kansa likitan nan ba zan taɓa mantawa da shi ba, wannan likitan ba zan taɓa mantawa da shi ba, sai da ya gama min wannan allurar jijiya ta typhoid mai tsinanan ɗacin nan aka yi maka.
Sai a zurƙuma miki allurar wannan? Eh.
Wai sannan ya ce zai min test.
To.
Sai da aka gama wannan fa aka yi min allura ko ta kwana nawa ce ba shi.
Daga baya kenan.
Eh, wai sai daga baya sai aka zo aka yi min test. Ana test ya gani positive. To a lokacin ni ban da wayan ma ka ce wai ka san yadda ake test ko zaka ce zaka yi ko wani abu, ni duk ban ma kawo shi kanshi cikin ma ni ban kawo ba. To sannan aka tabbatar ma ciki ne. Haka dai na ce na ci gaba, yau da lafiya gobe ba lafiya, yau da lafiya gobe ba lafiya. Haka har ciki wata 7. To da ciki wata 7 bana mantawa, akwai wani abokinsa sai ya sa shi ya kawo masa shadda yadi 10. Ya ce za mu ɗinka za mu sa ranar suna.
Da ya kawo mai wannan shadda yadi 10, ba mu ɗinka ta ba ma, kawai da aka ajiye, ana fatan Allah ya bada lafiya za a ɗinka ta. To su suna
Lokacin ya samu aiki ko wani abin duk bai samu ba a lokacin.
Duka dai kama kama ne har a wannan lokacin. Kama kama ne. To su suna da wata al'ada.
To.
Yanzu idan misali mace tana da ciki, iyayenki su za su siyo baho na wanka na naki da wankan jego, da kuma ƙaramin baho na wankan jariri, da rigar da idan kin haihu za a sa wa jariri.
Na Kayan dai da maza suke siya dai su adana a dangin miji.
Komai.
Kuma kuma a dangin su dangin mata ne za su siya.
Eh, dangin mata ne za su Su za su siya. In suka siya, to ba a wurin su za su ajiye ba.
To.
Sai su kawo uwar miji.
Ta ajiye.
Ta ajiye. Da an ce wance ta haihu, sai a ɗauko.
Sai a ɗauko.
Eh, to a wannan lokacin ni ma iyayena suka kawo komai. To idan na je awo haka, ni ina sana'a lokacin. Ina dai ka zan yi dan wannan kayan yara ne, zan yi aya ce zan soya, to ina dan samun kuɗi. Har aka zo stage ɗin da yayata sai take kawo min abu haka nake siyarwa. Akwai abin da take siyarwa, ita ni ma sai take kawo min.
Kike saida.
Sai ni ma nake siyarwa. To ba laifi gaskiya ina samu, bana rasa kuɗi a hannuna. To idan na je awo, duk abin da na gani sai in siyo. Idan na siyo bana ajiyewa a gurina, shi kansa baya sanin na siyo, sai in kai mahaifiyarsa. Saboda ni na ɗauke ta tamkar uwa, tunda har ta haife shi, kuma na zo gashi yanzu, ko da a ce ma bana son shi, yanzu gashi ciki ne da ni a lokacin. To kawai sai na giving up.
Kika haƙura.
Na haƙura.
Kika miƙa wuya.
Na miƙa wuya. Komai na siyo zan je in kai mata, ita kuma za ta ajiye. Komai na siyo. Ni kuma wallahi ina da wata irin zuciya, in dai ina da shi, ni ba zan jira a yi mun ba. Duk wani abu da kika sani, daga gidanmu an kawo baho da sabulu da riga, shikenan. Amma duk wani abu da kika sani na haihuwa, daidai da pampers, na siya na bata, ta ajiye. Har net da katifa na ni na sai kayana, duka na bata ta ajiye. Ana haka har aka zo lokacin haihuwa. Da aka zo lokacin haihuwa, to suna da wani abu, idan kika haihu, su za su je siyo siyayyan kayan barka, ɗan rigan jariri ne da ɗan abubuwa dai haka.
Za su siyo.
Za su siyo. Da kuma ke kanki kaya ne kala ɗaya ne kala biyu ne na mai jego za a yi miki. To ni a wannan lokacin sai yan mahaifiyarsa ta ce ai ya gaya mata ya siya shadda.
To.
Da haka tunda ya siya wannan shadda, ba za a siya mun kayan fitar suna ba.
Kaya ba.
To ne tunanin ma ko irin atamfa guda ɗaya za a siya a ƙara wa mutum, ni dai ba a siya ba. Wannan shadda ita ta kasance min komai da komai, amma an siyo kayan wannan kayan jariri, komai da komai an siya. To bayan nan na zo na fara naƙuda cikin dare. To alhamdulillah, gaskiya idan na ce bai kula da ni ba, na ɗau hakinsa. Da shi muka yi komai cikin dare na fara naƙuda, ya kula da ni sosai, har kuma haihuwar ta gagara, har washe gari Muka tafi asibiti.
Aka tafi.
Muka je asibiti, Allah ya sauke ni lafiya na haihu. Muka dawo gida. A ranar ma muka dawo gida in ban manta ba. To suna da wata irin ɗabi'a ko in ce al'ada again.
To.
Wace Eh, wace wai idan kika haihu, iyayenki su za su yi abincin suna.
Al'adan nan tasu. A nan kuma.
Eh.
Kuma dai.
Idan kika haihu, su ɓangaren miji da safe za su yi abinci. Idan suka yi abinci, za a samu wani abu a zubo a kawo miki.
Su yare ne ko wani abu?
Ba yare ba ne, ki bari kawai.
Eh.
Hausa ce, irin Hausan nan gargajiya.
To.
Idan suka yi wani abincin, za su ɗebo su kawo miki. In suka kawo miki, to da ke da ƴan uwanki. To ku kuma ku za ku yi abincin rana. Iyayenki su za su Yau wani suna su za su, da kuna da shi da ba ku da shi, Dole sai kun yi.
Eh, irin na suna. Dole sai kun yi. Kuma in kun yi hadda su za a ba
Har su kowa, har ƴan duk wanda dai za a ba ku ne dai.
In dai za a zo suna.
Yauwa, ku ne. Kuma miji daidai da shinkafa kwano ɗaya ba zai ci gashi ku ƙara ba.
Shi mijin.
Shi mijin. Shi kawai wannan na gidan nasu da za a yi na safe, shi ne zai bada contribution, iyayensa su ma za su harhaɗa a yi.
A haɗaka.
Yauwa, a yi. Aka zo aka yi suna lafiya.
Aka yi a gidan naku.
Aka yi a gidan, a gidan mijin. A gidan mijin.
Nufi na kun yi ku naku wanda suka ban muku ku yi
A mun yi, alhamdulillah. Gaskiya an yi komai da komai da ake yi, an yi. Aka yi suna lafiya aka gama. To.
To ya batun yanka? Shi ma ku ne ko su ne?
An yi. A'a.
A'a, to To.
Ai wannan ba zai yi ba. Wannan shi ma yayi.
Ai, ba zai yi ba, gashi kin ina faɗa abubuwa.
Ba zan iya tunawa ko ya kano akai, amma dai yayi. To bayan nan yarinya ta zo ta fara wayo. Dama yarinya mace na haifa.
Haka.
Ta zo ta fara wayo. Na ɗauki son duniya na ɗora mata.
Ita yarinya.
Ita yarinya.
Ta.
To shi ma dai yana son ta, amma ni na fi nunawa gaskiya. To muna rayuwa.
Me yasa kika fi nunawa?
Ji kika a ranki kina so, ko kuma dai kawai ke kika ƙara ɗora, kika ƙara lodawa?
Na farko, abin da baka taɓa samu bane Allah ya baka.
Haka ne.
Na biyu kuma akwai wani dalili.
Wanne ne?
To, ba sai na fito ƙarara na ce gashi gashi ba, amma misali akwai wani wanda zaki gan shi da wani suna wanda wannan sunan yana da mahimmanci A gurinki.
a gurinka. In an sa.
In an sa, ko kuma ma ko da a ce ke baki aka saka ba, a hanya kika ga mai sunan nan, zaki ga irin kina girmama sunan. To shi yasa Sunan ne yasa.
Eh, sunan ne kike ƙara santa? Sunan wa aka sa? Suna ta ci ko kuma kawai Allah ne sa aka sa sunan kuma ya dace da abin da ke so?
Gaskiya Faranta min yayi sai yasa ya sa suna.
Eh, ke kika ce?
Ba ni na ce ba.
Eh, amma to ya aka ya sani?
To, ai misali ya san familin mu ko daidai gwargwado. Kuma a ranar bayan na haife ta, bayan mun zo gida da kwana nawa ne zai mata huɗu ba, sai ke tambaya ta cewar Bari dai to, tunda dai so kike ki ji a ta su ma, barin gaya miki sunan mahaifiyata ya sa mata.
Wane suna? Ba shi ta wannan me ma abin wannan ɗin nan.
Sunan mahaifiyata ya sa mata. To, a lokacin sai da za Ta daɗe da rasuwa.
Kuma ta rasu ita ko mahaifiya?
Ko a lokacin da ne aure, gaskiya ta daɗe da rasuwa.
To, sunan kika roƙa sai ya sa?
Ba roƙon shi ne ba. Kawai tambaya na iya ce ya sunan mamanku na gaskiya, sai na faɗa mishi. To, ni ban ma yi tunanin wani abu, shi ke da ya saka.
Eh, sai kika ji daɗin wannan.
Sai na ji daɗin wannan, sai na ɗauki son duniya na ɗora yarinyar nan. Haka dai.
Kina kallanta a biyu, ga ƴa ga uwa.
Ga uwa. Haka dai. To, haka dai muka ci gaba da rayuwa, ina ta sana'a ta ɗan abubuwa dai haka. Gaskiya ni bana neman ma abu rasa wani abu ba, wani bana jiran shi. Kawai zan yi. Ana haka ana haka, akwai provision haka na babanmu ɗaya daga ciki. To, sai nake kai irin su snacks da dai wasu abubuwan haka da kayan sanyi. Sai nake kaiwa. To, sai Allah ya buɗa mu, ina samu sosai A wannan, eh.
a irin wannan.
To, ina yi haka, ina yi, to ina yi, ina cikin wannan sana'a ba, to sai ma na fara mantawa irin da wasu matsaloli nashi. Idan ina da shi zan yi wa kaina, ba ni ma dai wani abu ma bana tambaye shi. Wani zubin zai fita ya ce min ya fita, a lokacin sai ya samu wani aikin da yake lallabawa. To, in ya fita sai ya ce min bari yana zuwa, sai in ce to. Yana fita sai dai ya kira ni a waya, wallahi yayi nisa, in kula da gidan nan. Sai in ce mai to shikenan, Allah ya rufa mana asiri. Sai ya ce amin. Haka muka ci gaba da rayuwa. To, a wannan lokacin shi dama yana da wani abu, shi bai irin bai yadda riƙe waya Android ba duk a lokacin fa, lokacin ma duniya tana kwance. Amma shi bai yadda in riƙe ba, ko da da kuɗi na zan siya. Haka kuma normal waya keypad ɗin da nake amfani da shi a lokacin, in dai za a kira ni wrong number, namiji ne musamman irin yare, to ba lafiya.
To, ana yin kiran ki ne?
Ba ko da yaushe ba, sometimes za a kirawo wrong number ne. To, in dai ya gani ko kuma irin ya fita haka ya dawo, sai ya duba waya na, wa na kira, wa ya kira ni. Dan bana taɓa manta akwai lokacin da ina amarya amarya ya dawo, sai ya duba waya na, sai ya ga na kira yayin mu, kuma ya duba ma wannan din call history, duration din kiran da muka yi, minti nawa, sai yake tambaya ta, kin kirawa ne? Sai na ce eh. Sai ya shiru. To, a zuciyata sai fara tunanin me hakan. To, haka dai muka ci gaba tunda na san halin shi.
Bari in dan da ke baya. Da ni da masu sauraro. Lokacin da kike wannan tafiya ta baya, baki da waya. Kuma ga cikin ciki na amarya, kin yi waya, aka kika samu waya? Kin ga ka a ce mun wannan ko?
Haka ne. To, gaskiya lokacin karɓe wayar yayi.
Yawwa.
Lokacin karɓe wayar, shi yasa lokacin da ne wannan tafiyar ba waya a hannuna.
Ba waya a hannu.
Eh.
Wannan binciken da yake yi da yawan waya.
Eh, sai ya karɓe wayar.
Yasa sai karɓi
Dan da in ya karɓa haka ta ɗan kwana 2 a hannun shi, in ya ga dama sai ya dawo min da ita. Ko kuma in ya karɓa ta ɗan kwana 2 a hannun shi, in zai dawo min da ita sai ya canja min layi.
Na gane. To.
Kwata kwata fa. A lokacin nan sai na ce mai dan Allah ina son je in buɗe account. Da ya ce mai ina son je in buɗe account saboda wannan sana'ar da nake, gaskiya ina samu sosai. Sai na ce mai ina son je in buɗe account, ba ni zan ke zuwa ina sa kuɗin ba, na ce ko duk sati ne abin da na haɗa sai in ba ƙanwata, sai ta je ta saka mun. Sai ya ce a'a, shi baya so. Sai na ce me isa? Sai ya ce shikenan, mata aure sai ta yawo banki. Sai na ce mai to me a ciki? Na ce kawai kafin in buɗe ne da wasu abubuwa da za a yi shine za a ɗau lokaci. Na ce amma da inda ka buɗe ba lalle sai na je zan yi depositin kuɗi ba, zan iya aikawa a je a saka mun kuɗi kaza kaza. Sai ya ce a'a, shi baya so in ajiye a ɗaki na ma waye zai ɗauka. Sai na ce to shikenan. To, duk wannan sana'ar da nake yi, kin ga daidai da abu guda ɗaya bana zuwa in siyo da kaina. Sai dai in kira ƙanwata in bata kuɗi ta je ta siyo min, sai dai ta je ta siyo min, baya bari.
Eh, ke ba za ki fita ba ke dai.
Eh, ni dai kawai in zauna a gida. Ana haka sai ƙanwata ta zo ta samu admission, sai ta tafi makaranta.
Da ta tafi makaranta, dama lokacin da take siyo min tana secondary school ne. Da ta samu admission ta tafi makaranta, ba mai siyo min. Ita kuma ɗaya ƙanwata a lokacin bata tasa ba.
Ba za ta iya.
Ba za ta iya ba. Sai na roƙe shi, nace ina so dan Allah ya bar ni in ke zuwa ina siyowa. Sai ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Sai na ce to shikenan. Sai daga baya sai ya ce min to akwai wani guri da ya gani yawancin abubuwan da nake dan amfani da su ya ga ana siyarwa a can. Sai dai shi in ke bashi yana siyo min. Sai na ce to shikenan. Haka wani abun za a samu, wani abun ba za a samu, wani abun dole sai dai in haƙura. In na samu irin mai zuwa sai in bashi in ce dan Allah gashi a siyo min. Wani abun kuma sai ya siyo min a nan inda ya ce ya gani.
Haka dai ke ta lallaba.
Haka dai nake ta lallabawa. A wannan sana'ar da nake, a babu babu kullun zan ajiye 1,000. Ba ta komai bace, kawai zan ajiye ta.
Riba ce.
Yawwa, sai nake ajiye. Kuma bayan wannan 1,000 zan samu wasu estaran kuɗi akai haka. Amma dai wannan 1,000 kawai na ware kullun zan ajiye ta, sai nake ajiye a cikin lokan mudubi. Kullun zan ajiye. Ashe abin da yasa to zato zai zunufi kawai, ni dai na ce abin da yasa ya hana ni zuwa buɗe account ɗin nan saboda idan na ajiye shi ma ya ɗauka.
Ta. Wato kin ajiye.
Eh, haka nake ajiyewa, in ya ga dama zai ɗauka 1,000 ne, 2,000, tunda ni dai ba irgawa nake ba. Sai dai wata rana haka din nakin tata zan zauna irga in ce kai ina da dubu kaza, irin in ke wannan ɗin nan. Haka na ci gaba da ajiye kuɗin nan. Sai da na daɗe ina ajiyewa, rana ɗaya na zo na ce bari in irga nawa ne kuɗi na. Kawai da na duba sai na ga kai bai ci a ce iya abin da nake da shi kenan ba. Amma still sai na ci gaba.
Masu sauraro, kafin mu ji abin da kike da shi ko ya ta faru, a nan za mu dakata sai a shiri na gaba. Bibi Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.